Da kanka cikin kwamishinonin ga ka san wallahi akwai tambadaddi.
To a wannan gaba, me yasa kuke samun ƙarin 'yan adawa daga nan cikin gida har daga wasu jihohi? La'akari da abubuwa da ka lissafa cewa kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma kuma kamar kullum adawa da ake muku ma ƙara ƙaruwa ta.
Alhamdulillah, ai ta adawa ba mu an ka fara
Wasu na cewa idan dambu yayi yawa bai jin mai. Baka ganin yanzu jam'iyyar ku kusan a ce ta tara manyan jigajigan 'yan siyasa, kuma har da tsofaffin gwamnoni guda uku da kuma gwamna mai ci a yanzu? Kana ganin wannan ba zai kawo ma jam'iyyar ku ta APC baraka ba zuwa gaba?
Ai
Sabuwar tafiya wacce aka gani yanzu ta kunnu kai, kuma wasu bayanai na nuna da cewa gwamnatin ku kamar yanzu cikin ta ya ɗibi ruwa, na cewa da wannan motsin da kuka ga an soma, kamar yanzu ku kila yanzu kuna nan kuna kama kama. Shin ya za ka iya bayyana kallon ita wannan sabuwar tafiya?
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Kauran Gwandu, kuma gwarzon daular Usmaniya. Kuma ina isar da godiyata ga 'yan jarida waɗanda ba dare ba rana ko shi na kira za su yi ruwa da tsaki su zo saurare ni mu yi magana akan abin da ya shahi jihanmu da ƙasanmu da duk abin da ya sauwaka da taimakon Allah. Kuma ina muku godiya. Yau 25 ga watan 6 na kira ku ne domin wasu abubuwa da ga sun taso waɗanda masu yin su suna ganin awa suna iya roshe jihar su. A Nasiru Idris, gwamnan jihar Kebbi na yau, shekara 2 ya cika. A gwamnatin jihar Kebbi an yi gwamna, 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 banda na soja wa sun kai shekaru takwas takwas. To bayan saukar su ne aka iya ganin wani aiki can ba a yi ba, can ba a yi ba. Kaga in mai takwas bai gama ko ina ba, mai biyu bai iya gama ko ina. A mu abin da muka so mu gane, mutane su gane mutanen ƙwarai, ba dole sai kowa ya gane ba. A ayyukan da an kai na alheri suna ya kamata mutum in bai gamsu ba ya karyata na wuri kaza da na wuri kaza da na wuri kaza. To sai ni ga yadda wasu ka son su yi siyasa da yanzu ba ma 'yan siyasa ba ne, ba san siyasa ba, ko da a demokuraɗiyya ba san siyasa ba, ko da a siyasa ba san siyasa ba. A mutumin da zai magana akan abu ya kamata a ce yana da ilimi akan abin da zai magana. Kuma musulmi in zai magana aunawa shi kai, ba haka da yaka tuhuwa ya nemi 'yan jarida a biya mai ko a bashi ya takarda a ce ce kaza, ba haka na aka yi ba. Abin dariya, za a ga wani ya yi maganganu a cewa wai kada wanda ya kuskura ya mai raddi. Abin da ya kamata ka faɗi sunanka da gidan rediyon da ka yi magana, sai a duba capacity ka wa kamata shi maka raddi. Kuma ya kamata masu yin program kamin su yi su faɗi su awwa ga mukamin da sun karika, don mai hankali zai gane abin ga da kaka magana ka san shi ko shishigi ka yi. Ni Umar na Mashadi naka magana yanzu. A rayuwa na yi karantar suwa kusan shekara 19. Na yi karantar suwa makarantar Islam, na yi karantar suwa makarantar boko. Sannan kuma ba alfahari ba, na aiki da hukumar alhazai shekara 4. Sannan na yi kantoma a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma na yi ciyaman zaɓaɓɓe. To ni haka nika so mai magana ya baje koli, masu saurare su gane shi awwa. Amma ka dai a ɗauko ka a baka ‘yar takarda ka zo kana kashin jiha ka ga ganinka. A'a, kana kashe kanka da wanda ya saka. Saboda shi gwamna Nasiru Idris shekara 2 na ya tak. To mai gidanka da kaka son ka kare huɗu takwas ne. Kaga ya kamata ka baje alherin mai gidanka tun da buƙata gare. Yau mai gidanmu ya hito yana da buƙata, ya shekara 8 da mukami kaza, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Mu kuma mu baje koli na ayyukan alheri na gwamnan mu Dottijo wanda ya san kima. Dottijo ba a sa ka a ramma. Sai mu zo mu baje koli ga abin da ya cikin shekara 2, sai masu hankali su duba wane capacity ya kamata a duba bai shekara 2 da bai shekara 8. Amma abin tausayi, Cikin masu magana akwai waɗanda kashe siyasar kuta suka yi ku masu gidajensu. Don mutumin da ya soki Kalgo Local Government, an ɗauke kaza an kai Kalgo Local Government, ba siyasa ya taimaka ba. Kalgo Local Government wata local government ce cikin jihar Kebbi. Ba laifi ba ne a ɗauko abu daga Kalgo a kawo birnin Kebbi. Ana iya ɗauke abu daga Kalgo a kai Gwandu. Ana iya ɗauke abu daga Argungu a kawo wuri kaza. Duk ana haka nan. Kuma ba gwamnati ga ta fara ba. Sannan menene makasudin ɗauko wani sashe na Sayayya a mai su a Kalgo? Aka magana gadaje. A'a, gadaje ya an kai baka yi maganar sola, sai ka ce ai gwamnati ta magance matsalar wuta a asibiti Kalgo kwata-kwata, sai ka yi adala. Amma kana ba gwamnati shawara ta sa gadaje sai ka gaza. To gwamnati ba ta iya gama aiki rana guda ko shekara 8 ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon komi, amma a kwana nawa ya halitta duniya sama da ƙasa? To ba ko kaɗai za ka zo ka ja Ƙur'ani ko ka yi larabci wawaye su ga a daidai kake, a'a. Akwai abin da ya kamata in za ka ja aya ka ja shi mi an makasudin ja. Larabcin ka mi an makasudi ne, amma ba ka birge 'yan mutanen duniya ce ai larabci kaka ji ko ka ja aya kaza, a'a. Tafsirin gama in baka gane karatu ba, akwai sharuɗa na yin tafsiri. Malamai sun sani, kuma akwai sharuɗa na ansan fatawa. Malamai sun sani, saboda haka ko da ga littafi an ka rubuta ma larabci kai ko an ka rubuta ma aya kai, ba shine sharaɗi ba. Sannan wanda zai yi program ya ce wai in an yi mai raddi, bai faɗi gidan rediyo, babu gidan rediyo. Shi kai ne babu tsayen suna, wai ai mai raddi zai banye ma gwamna zane. To sunan gwamna Nasiru Idris. Gwamna suna ne ainihin Nasiru Idris. Sunan mahaifi ne Idris. Kuma a maƙerar Gandu ka tai ka tambaya an san gidansu. Kai ko ina a gidanku, ina a garinku, wani gidan rediyo kai magana? In ka isa ka hito ga hili ka faɗi kai nawa ne, sai mu auna capacity ka, ya kamata mu yi maka magana ko mu bar ka baka da baka san ciwon kanka ba. Ana ɗauko sojojin haya daga wurare suna maganganun banza. Mu a siyasa ta Kebbi muka yi. Kuma ba wani gwamnan jihar Najeriya da za mu ɓata ko mu zage shi ko mai ɓatanci. Amma in ka taɓi gwamnan Kebbi sai mu taɓe ka don muna da abin da muka gwaji. Kai ko can an ka laɓashe ka kai haya ka biya ka. To mu ba mu ɓacin gwamnan ka, ba mu ɓacin mahaifanka, ba mu ɓacin 'yan uwanka, mu da hujja muka yi. In ka isa, hito hili, ka faɗi sunanka, ka faɗi gidan rediyon da ka yi magana, ka faɗi muƙaminka da kujerun da ka riƙa, sai mu zo mu ma mu faɗi, sannan mu auna capacity mai gidanka, ka faɗa muna mai gidanka da ya zauna, wanda ya turo ka ya baka 'yan kuɗi ka ɗumi, ga abin da ya yi na alheri, ga abin da ya yi na alheri, ga abin a auna. Amma ka dai a zo kana ta shirme, kowa a ja shi a bahi 'yan kuɗi ta gidan rediyo, wanga a ja shi a bahi 'yan kuɗi ta gidan jarida, wanga 'yan kuɗi ta wannan, bai ta san muna da hankali, bai tsorata mu. Jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta yi abin a zo a gani, ta shuka alheri, ta taimaki mutane. Wannan abin da aka gani, taimakon da an kai ta wa mutane yana cikin abin da wasu ka hasada, don me an ka taimaki wani, don me an ka taimaki wani. Jiya, in dai musulmi kake a jihar Kebbi, mun yi fafutuka ƙwarai a samu yadda an kai ɗai hukuma ta addinin musulunci ta tsaida kanta. Yau sai ka tai ka duba me ake ciki, in kwa musulmi kake. Sannan abin da Hausa sai ga wani cewa wai department kaza ya kamata a mai sai department kaza, department kaza ya kamata a ce wurin department ha kaiwa. Don Allah dan uwa, inda ka program faɗa ma duniya su gane ka san mulki. Saboda in baka san mulki ba, ko ka yi maganar mulki masu hankali babu ruwansu. Amma ka san mulki, wace kujera ka riƙa ta mulki? Zaka ji mutumin da ko aure bai yi ba, kila ɗakin da yake shiga ma wahalce, amma ana ba shi ɗan taro sisi yana ɗumamman banza. Ba mu faɗa, kuma ba mu zagi, kuma ba mu mai da martani ga wanda bai kamata ba. Mai girma gwamna ya yi ayyukan alheri cikin shekara 2, ya taimaki mutane cikin shekara 2, ya dasa mutane cikin shekara 2, ya ɗauki ma'aikata a jihar Kebbi sama da mutum 5,000. In baka gamsu ba, ka biɗe ni ka ce in gwada maka hujja. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi SA da advisors abin da ba a saba gani a jihar Kebbi ba, sama da mutum 1,000, kuma duk suna amfana. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi kwamishinoni waɗanda ba a taɓa ganin irinsu da yawa ba a jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi abubuwa da yawa na alheri. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya iske ayyuka waɗanda gwamnatoci Tun gwamnatin Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, shekara 8 yashe duk ya kakkaɓe, ya sa musu leda, an gyara su, suna na al'umma za su fara umarni da su. Muna da ayyuka masu yawa na alheri. Idan musulmin ƙwarai kake, in za ka yi magana, to shine in ka ga ka isa magana za ka yi, kuma lalle ka isa, to kai adala.
To a wannan gaba, me yasa kuke samun ƙarin 'yan adawa daga nan cikin gida har daga wasu jihohi? La'akari da abubuwa da ka lissafa cewa kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, amma kuma kamar kullum adawa da ake muku ma ƙara ƙaruwa ta.
Alhamdulillah, ai ta adawa ba mu an ka fara ba. In ka duba duk tarihin annabawa ai musu adawa. Duk tarihin annabawa ai musu adawa. Sannan Sayyidina Abubakar, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya haida takobi ya ce kwacce manzon Allah ya mutu, wallahi zai sare shi. Amma Sayyidina Abubakar bai bi shugabanci ba, ce ko muhajirin ko ansar. Amma kai tsaye Sayyidina Umar ya ce ma kana li ahadin an yuwakkiruka min maqamaka alladhi aqamaka fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba daraja irin ta sani Sayyidina Abubakar, dan aljanna ne tun a duniya. Abubakar Siddiq Allah ya yaba shi da kai ne. Allah ya yaba Sayyidina Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba Sayyidina Abubakar. Amma cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ne adawa da zamanin shugaba, ba babu dai ba. Har ma wasu na ganin Sayyidina Ali bai mu bai'a ba sai bayan rasuwan Fatima. Duka akwai wannan cikin kissoshi, ba san da kan shiga layin kissa. Amma yana da kyau mutane su gane in za ka magana, in dai musulmi kake, to magana kar ka ƙetare iyaka, kai abin da ranka so ado Allah ka dawo. Adawar da aka yi da mu, taimakon mutanen da gwamna ka yi. Ai hodi aka yi, ko taimako ya yawa, wane na ce maka taimako ya yawa? Addinin musulunci ya ce ai taimako. Gwamna, wannan gwamnan yana taimakon mutane tun bai zama gwamna ba. Sannan wannan gwamnan, duk wani mutum ya zama wani abu Kebbi, ko minista, ko gwamna, ko sanata, wannan gwamnan kamin ya zama gwamna ya yi mai biyayya kuma ya taimake shi.
Honorable, wasu za su ga cewa rashin sani shi ke sanya kaza ta kwana bisa dami tana jin yunwa. Da yawa gwamnati ba ta fitowa ta yi bayani irin muhimman ayyukan da ta yi, tana barin abubuwa dunkule, ko kuma ku ire-iren ku waɗanda ke kare gwamnati ba su fitowa su yi wannan bayani, sai wasu sun fito sun ce kun gaza ko gwamnati ta gaza waje kaza, sa'ilin nan a ga kun fito kuna kumfan baki. Shin wani irin tabbaci yanzu za ka bai masu kallon mu na cewa daga yanzu kila za ta sauya salo, za ku rinka fitowa kuna yin bayani dalla-dalla da irin muhimman ayyukan da gwamnati ta yi domin kaucewa irin waɗannan abubuwan da kuke ganin cewa kamar ana muku bita da
Ai har yanzu ban mu ga masu magana ba.
Amma kuna jin su.
Eh, abin da yasa ba mu ga masu magana ba, yanzu mutumin da ya ɓaci Kalgo Local Government kuma wani mai gida ne na ya kariya. Ai ba ɗan siyasa ba ne. Su ka kawo a yi yaƙi, su ka kawo a yi kashe-kashe, su ka kawo mutane su zauna su kasa zama lafiya. Don Kalgo Local Government, kamar da tun farko, wata local government ta a Kebbi State. Kuma Birnin Kebbi Local Government, Kalgo Local Government. Amma sai Allah kawo Birnin Kebbi headquarter ce ta jiha. To kaga ashe mutumin da ya yi irin wannan suka, wai mai gida ga kariya. So mai gidan nan nashi ya bai son kowa kan local government.
Ai muna Baki ɗaya.
Sannan ita asibiti. Misali ita asibiti, in mutum ya tashi, akwai Bodinga, akwai Wurno, akwai ina ina cikin Sokoto State, amma sai ka taho Udu ta Sokoto. Sannan munan akwai waɗanda ka tashi har Udu ɗin ta Sokoto, akwai wanda ka zuwa har Zaria shiga, akwai wanda ka zuwa har ƙasashen waje. Ashe ɗaukan wani abu a kai Kalgo don a yi wasu ayyuka a inda wurin da yake, har musulmi mai hankali mai da'awa wanda kace maka ne ya san wani abu ya suka irin wannan, kaga shi ya kashe siyasan mai gida ne a Kalgo Local Government, kuma ya nuna ma duniya shi bai ma san hakkin zamantakewa a musulunci ba. Zamantakewa akwai tsari a musulunci.
Na, Honorable, yanzu za a iya cewa kamar yadda ka bayyana, ba martani ne ke mayarwa ire-iren waɗannan ba, sai dai za a iya cewa kira ne ko jan hankali ne ga ire-iren masu fitowa suna wannan magana.
Ai kira muka yi, wanda ya isa yin magana to ya kamata shi faɗa muna capacity ne ga abin da ya son shi magana. Kai awwa, yanzu misali, yanzu duka ga kuna in hidda allura duk kudu zaɓi. Eh? A ba ku bari yi muku. Amma yanzu da wani an ce baka da lahiya an ka kira, sai ka ce bismillah, hankalin ka kwance. Saboda.
Kamin mutum ya yi magana, ilimin abin aka son ya ga ya faɗa ma duniya kai ne don a gane ya san ilimin abin da zai magana. Yanzu duk ga ku 'yan jarida, amma ban bari ku yi mini allura, amma na kar ku zo don mu yi magana. Abin da muka kira ga waɗanda ka son su yi magana, su faɗa ma duniya capacity ilimin su ga abin da suka so su yi magana. Kuma wannan karon ƙofa buɗe take, duk wanda ka son shi magana shi magana, amma shi faɗa ma duniya capacity ne, shi abuwa ne, shi a kaza, ya riƙa mukami kaza, ya riƙa mukami kaza. In bai da ilimin abin da zai magana, to mun gane sharholiya ce an ka ba yan kuɗi, kina jin yunwa, shi zo shi ɓaci jiha te don ya samu abin da ya riƙa. Amma in yana da mulki, wuri kaza ya mulka, wuri kaza ya riƙa, mutane za su gane, sai mu zo mu yi magana da shi. Kuma in ya isa, in dai dan jihar Kebbi na yana ganin gwamnati gana da matsala, ya karanta ma duniya capacity ne, sai mu zo mu faɗa mai ayyukan alheri na gwamnati, sai ya yi zawo insha Allah.
Honorable, idan muka aje wannan, akwai sabuwar tafiya wacce aka gani yanzu ta kunno kai, kuma wasu bayanai na nuna da cewa gwamnatin ku kamar yanzu cikin ta ya ɗibi ruwa, na cewa da wannan motsin da kuka ga an soma, kamar yanzu ku kila yanzu kuna nan kuna kama kan. Shin ya za ka iya bayyana kallon ita wannan sabuwar tafiya ta kudu?
Alhamdulillah, a mai magana wai gwamnati Ƙauran Gwandu ta jam'iyyar APC a jihar Kebbi cikin ta ɗibi akan wata tafiya, to bai san Ƙauran ba ne.
Me yasa ka ce haka?
Eh, alhamdulillah, Ƙaura akwai abubuwa da yawa wanda ya san shi tun yana yaro har yau, in zai mai adalci ya san ba matsoraci na ba, ya san ba makaryaci na ba. Kuma wallahi in ka san Ƙaura, ka san ba iya yaudara ba. Kuma su waɗanda ka son faɗa da waga gwamnati sun san Ƙaura ba makaryaci na ba, sun san Ƙaura ba mayaudari na ba, kuma sun san Ƙaura ba matsoraci na ba. Saboda haka waga gwamnati cikin ta bai ɗiban ruwa akan wani wanda bai iya faɗa da ita ya ce shi ya faɗa. Faɗa na gidan siyasa na zaɓe al'umma ka yi ne, da farar tahiya da bakar tahiya da sabuwar tahiya, duk wanda za ta iso, abinda ɗaya muka so, mai gidanka ka baza ayyuka ne na alheri, mu baza namu, sai talaka su zaba.
Shi Ƙaura yana da 'yan kamamin? Dan ana ganin cewa kama akwai ƙarancin 'yan kamamin cikin tafiya.
Eh, ka san alhamdulillahi shi Ƙaura dama ba mutum na mai son a fitina ba. Shi yasa gani saboda shi bai iya hitina da harkar minahici ba, ganin ko gaban wa in bai yadda abu zai ce bai yadda ba. Sai ta mamaki. Amma in aka kai lokacin ayi abu, to za a ga cewa Ƙaura na da 'yan kamame, kuma za a ga yadda za a yi. Kuma Ƙaura ya ma riƙa kamame ne, saboda Ƙaura yana da addu'o'i masu kyau da mutanen ƙwarai kai mai. Kuma har yanzu kira na ga duk wanda a ɗan jam'iyyar APC da wanda ka son Ƙauran Gwandu da wanda ka son jihar Kebbi, ko da bai cikin jam'iyyar APC, ya taimaki wannan gwamnati da addu'a ta ƙara ƙarfin gwiwa ayyukan da ta yi wannan shekara biyun ta yi wanda hisu. Saboda haka ina baka tabbaci, yan kama mini shirye muke, kuma muna da manyan mu, kuma za a ga abin da muka iyawa. Kuma mu ba za mu zagi kowa ba, ba za mu yi faɗa da kowa ba, ba mu wa kowa ƙazahi, amma da sandunan gaskiya za mu bugi mutum sai jihar ga an san shi in Allah ya yarda.
Honorable, wasu na cewa idan dambu yayi yawa bai jin mai. Baka ganin yanzu jam'iyyar ku kusan a ce ta tara manyan jigajigan 'yan siyasa, kuma har da tsofaffin gwamnoni guda uku da kuma gwamna mai ci a yanzu? Kana ganin wannan ba zai kawo ma jam'iyyar ku ta APC baraka ba zuwa gaba?
Ai Ƙaura alhaji mulki, duk wanda kaga ya sheko, ai kirkin Ƙaura sa ya sheko. Wanda kaga ya gudu, rashin hankuri ya sa ya gudu, kuma ya umfana da waga gwamnati. Ƙaura fa lokacin da zai kwamishinoni, mafi yawan kwamishinoni ya kawo mai an kai su. Kuma mu mun san wanda ka kawo, mun san wanda ka kawo, mun san wanda ka kawo. Amma ka faɗa mutanen ka an kai ba a taimake ka ba, an taimake ka. In kuma ana son mu faɗi, za mu faɗan ma duniya wane da wane kai ka kawo su an ka ba su kwamishina. Sannan kuma muna faɗi wane da wane kai ka kawo su an ka ba su SA, kai ka kawo su wane an ka ba su SSA. Duka akwai wannan. Kaga Ƙaura wannan gwamnatin waɗanda sun ka taimakai su ya ba dama ya ce ku kawo mutanen ku a yi gwamnati da su. Kai da kanka cikin kwamishinonin ga ka san wallahi akwai tambadaddi. Amma saboda kirkin Ƙaura da jin kunya, saboda wannan ta ganin awa Ƙaura kaza kaza, wallahi Ƙaura ba sakakke na ba. Kuma kai kallo za ka ga abin da ka faruwa. Ƙaura jin kunya gare, amma ba tsoro ba.
Kuma ba sakuwa ba. Saboda haka mu abubuwa duk mun san wasu abu bai kamata mu buɗe yanzu ba, muna jiran lokaci.
Na'am, Honorable, ko shi yasa 'yan adawa ke ganin cewa akwai buƙatar su fito su bayyana irin matsalolin da wannan gwamnati ke da shi, saboda kasancewar yana da kwamishinoni waɗanda kamar yadda ka bayyana ba abin a zo a gani.
Su sun ka bashe su. Masu adawa su sun ka bashe su. Kwamishinonin da aka ƙaura yanzu marasa albarka ga mutane, masu adawa sun ka bashe su.
Amma za a yi mamaki idan aka ji Umaru na Mashaya irin wannan magana, ganin sahun gaba kake wajen bayyana alheri da kuma dukkan muradu na kirki na gwamna Dr. Nasiru Idris. Amma yanzu a ji cewa kuma kana cewa daga cikin tafiya ce kuma akwai baragurbi.
Alhamdulillah, ai cikin tahiyar kowa a duniya sai an samu bargurbi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul tare yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗa ne kuma Abdullahi shi ko mutumin ƙwarai na. Lokacin da Abdullahi ibn Ubay shugaban munafikan duniya ya rasu, akwai lokacin da Abdullahi dan dan Abdullahi ibn Ubay ya ce ma ya manzon Allah, bari in kashe baba. Ya ce a'a, in ka kashe shi za a ce muna kashin junan mu, kar ka kuskura. Amma duk da haka nan matsalar ɗa da mahaifi da ya rasu, ce mai manzon Allah, ya Rasulullah, ka taimake ni ka samu riga rigar ka bani hawa ba a sa baba na America wani kuma kai mai sallah. Manzon Allah bai ce bai yi ba. Amma bayan an gama sai Qur'ani ya ce wala tusallu ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafirun. Saboda haka cikin kowace tahiya ta duniya ana iya samun baragurbi. Saboda haka tahiyar ƙaura ana iya samun baragurbi, amma waɗannan da ka faɗa da shi su sun ka kawo su. Shi kuma ƙaura jin kunya waɗannan mutane ya ɗauki sun san kunya, shi yasa ya ƙyale su. Amma yanzu za a yi abin da ya kamata in Allah ya so.
Daga ƙarshe, abin da ya shafi sabuwar tafiyar nan, wasu na ganin abin da yasa take zama muku barazana yadda take tashi take kanshin ɗan goma, al'umma ke karɓar ta, musamman matasa. Wannan baya ƙara taya muku da hankali?
Ina matasan suke? Matashin da an gaba 'yan kuɗi ya zo ga duniya ya yi ƙarya ko ya haddasa faɗa tsakanin wata local government da local government, shi ake ce matashi? Ai matasa sai ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Su aka ce matasa. Duk lokacin da matashi zai tsaya shi ƙarya, ba matashi ba ne. Duk shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai koyar da musulmi na faɗin ƙarya ba. Saboda haka matashi ga waɗanda aka ce matasa cikin Alƙur'ani, muddin ba cikin su in dai matashi musulmi na, in bai cikin su ba a ce mai matashi.
Da suka zo suka ce a gyara.
A'a, ai mu ban mu ga an ce a zo a gyara ba. Yanzu kai na ka kawo yaran ka kace a ba su commissioners, kuma har da inda suke ba su iya taimakon mutanen su, amma saboda kuma maji ka faɗa ma yaran ka cewa ku taimaki mutanen ku wanda ni kawo ku cikin gwamnati ga kun kasa taimakon mutanen ku. To, kaga ashe in da gaskiya kai shi wanda ya kawo su ya kamata ya kira su ya ce su gyara, ba shi ne ya kai yara su yi faɗa da gwamnati ba.
Ta tabbata kenan gwamnatin 'yan koyo kamar da wani ya
A'a, ai koyo a musulunci ba wanda ya iya. In dai ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya iya, kowa koyo shi.
To Honorable, bayan kun gano wannan matsalar, yanzu wani mataki kuke shirin ɗauka na ganin cewa wannan tafiya ta zamo daidai?
In Allah ya so da rahama masu ganin kamar ƙaura na saka-saka, to dole za mu iya ƙoƙari ya tsaye da kafa ya bar jin kunyan maras kunya. Insha Allah.
Har yanzu Honorable, ana ganin cewa ku da ke kusa da ƙaura ba ku iya hidda kice a wuta, ma'ana ta fannin wato yayata irin ayyuka na alkhairi da yake wa al'ummar jihar Kebbi.
Ai ana yaran mutane na ƙoƙari. Ille akwai waɗanda wurin aikin suna yin abin da ba shi ya kamata su yi ba, amma har ga Allah mutane na ƙoƙari wurin tabbatar da ƙaura da ayyukan da ƙaura ka yi. Kuma in Allah ya so za ku ga irin sabon salon da za mu ɗauka wurin tallata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi Ƙauran Gwandu, in Allah ya yarda.
Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.